Assalamu alaikum masu kallon mu, barkanku da sake kasancewa da mu a cikin shirinmu na Rayuwata. Shirin Rayuwata shiri ne da kan kawo muku tattaunawa ko tarihin rayuwar mahukunta da malamai da 'yan kasuwa da masu bawa al'umma gudunmawa a ɓangarori daban-daban. Baƙonmu na wannan shirin dai ci gaba ne da hira da Profesa Aliyu Dawud game da muna jin tarihin rayuwar shi daga bakin shi. Profesa, muna maka barka da sake kasancewa da mu a wannan shiri.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah. To, Profesa, a shirinmu da ya gabata kana mana bayani game da littattafai da ka rubuta. Ka mana littafi na huɗu da ka rubuta, ilmantar musuluntar da ilimi. Wanda kai magana akan an ɗauki sauran ilimin mutane na boko, ya za a yi ya zamanto suna tafiya bisa tsari na musulunci, irin koyarwa ta musulunci. To za ka shiga littafi na biyar, sai maka lokaci ya cin mana, to za mu so ka ɗora mana daga inda.
To wancan dai kamar da na faɗa, na hudun nan, Islamization of Knowledge Program, ya yi magana ne akan yadda za a ilmantar da wannan bokon da ake jin tsoro. Duk inda almajirai suke, duk inda tsangaya take, duk inda mutane da gadda suke, suna jin tsoron boko dama can. Kuma za ka yi rashin sa'a kuma yara yan boko da suke bokon suka yi ɗan yi nisa, suka samu digiri, suka samu kaza kaza, suka samu certificate, suka ƙara kumbura kururuwar bokon na masifa ce, har ma suka haramta ma yin sa da sauransu. To mun ka ce gaskiya ba ma zancen a ce halal da haram ba, ya fi ƙarfin nan, ya zance ne na haram da wajib. Boko ba ma ordinary halal ba ne, wajibi ne. Mutum da ke wajibi ne, to lalle a yi ƙoƙari a kalle shi ta hanyar musulunci. Idan akwai wani kafirci kafirci, akwai wata gurɓata gurɓata, akwai wani abu na shedanci shedanci, a cire wannan kafirci kafirci, a cire wannan shedanci shedancin, a musulunta da abun tsantsa, ya zama dan gidan musulunci ne. To wannan kuma tunanin da fikirar da aikin daga Amerika ya fito, wallahi abin mamaki, 1982 shi ne muka ce mu da muka tashi muka ba da tamu gudumar, har ma ni ɗan wannan littafin na ce ga yanan, Islamization of Knowledge Program in Nigeria, Prospects and the Way Forward, kaza kaza kana. Gashi yadda za a musulunta ilimin boko a Nigeria, alamun cikas da kuma ci gaba da ake hangowa gaba. To shi ne ke cewa idan da za a samu a ɗabbaka wannan, gaskiya da duk waɗannan masifar da ake ta fama da ita yanzu da ba ta samu ba. Sannan na biyu ko kuma na biyar yanzu da za mu yi littafi shine littafin da na yi akan state education in northern Nigeria. Ilimi na boko, na bokon namu dai wannan, yadda ya ginu a jihar Arewa. Tarihin yadda ya ginu a Arewa, state education, ilimi wadda ke ba na mission ba, ba na 'yan jari hujja na private school ba, a wadda gwamnati da kanta ko NA, lokacin NA, zamanin sarakuna suna sarakuna malam, NA tana hannunsu 100%. Sarkin kowane gari shine shugaban NA na kasarsa. Saboda haka su ne iyayen tafiyar da harkar boko a nan lokacin. Ya aka tafiyar da harkar boko a wancan lokacin, ya kuma yake a yanzu? State education kenan, education wadda state take governing, wadda state ita state ta yi programming ɗinsa. Kowace zamanin a jihohin ai guda uku ne kawai: jihar Arewa, jihar Gabas, jihar Yamma.
Lokacin ba a raba.
Babu wasu jihohi yan guntattaki, yan unguwanni. Waɗannan jihohi kawai guda uku ne a Najeriya: gabas ta Inyamurai, yamma ta Yarbawa, arewa ta Hausa Fulani yan arewa. To saboda haka in can state education a wani lokacin ana zancen ilimi a arewa gaba ɗaya, ba jihar Kano ko jihar Jigawa ko jihar Sokoto ko jihar Bauchi ko gaba ɗaya ilimi a arewa, yadda ilimi ya kasance. To wannan al'amura mun koyar da shi zahiran amaliyan a cikin aji a jami'a. To sai na kalla cewa ai an yi rashin sa'a kuma littafin wannan kwasin bai da littafi, bai da littafi wallahi. Sai na kalli duk abin nan syllabus ɗin da yake cikin jami'ar Bayero da aka ayyana cewa ana so a yi shi kowace shekara. Sai kawai sai na shiga aiki gadan gadan, na rubuta lakcoci na wanda na kaddama a cikin aji, sannan kuma na kara da wasu. Kawai sai na haɗa sai suka zama littafi. Duk ɗalibai na da nake koyar wannan kwasin, ga littafi musamman saboda shi.
Kamar yadda masu usulubi tadris na Islamic studies methodology, ga littafi can shine number one, effective methodology of teaching Islamic studies.
Ga littafin su ma an musu.
Kowanne littafin da na yi yana da munasaba da cikin ajin da nake koyarwa. Saboda haka ɗalibai na suka zo kawai, kafin ma mutum ya zo ma ya fara karatu na, ya wataƙila ya karanta littafi na ma na abin da zan koyar masa.
Da haka kawai sai dai a ƙara buɗa mai tunani game da abin.
Eh, kuma abin mamaki, bai isa kuma dan yana da littafin tun ma kafin shekarar ta zo ya rijista ba, bai sai ya ki zuwa kuma lacca ba. Saboda in bai je ba ya faɗi, an gama. Eh, kullu ummati yadkhuluna aljanna illa man aba.
Gaskiya ne.
Eh, dan kawai kana littafi ka karance shi tsab gaba da baya, ciki da bai, ka karance shi, baka isa ka ce ba ka je lacca ba. Dan baka je ba ka bar kashi 40 cikin 100 na CA ɗinka.
Gaskiya ne.
Idan kuma ka kashi 40 cikin 100, 60 ɗin ma ka rasa ta. Dokar jami'a ta ce duk wanda bai da CA ba zai jarabawa kashi 60 cikin 100 ba. An haramta masa yin jarabawa.
Ka ga ba yanda zai yi.
Ba da zai yi. Saboda haka idan ɗalibi ya saya ya ga littafin Professor Ali Dauda yake cewa duk laccocin da za a yi baɗi suna ciki, saboda haka tun bana na saye shi na karanta na gama, ba zan je aji ba, to sunansa ya faɗi.
Mm.
Ya faɗi kawai. Eh, ba zai jarabawa ba dan ba da CA.
Gaskiya ne.
Eh, CA na kuma ba kawai ka nuna cewa ka kasa littafi ba ne ka kuma a ka tabbatar cewa kana cikin aji duk lokacin da na shiga aji. Duk shekara ta 40 ban taɓa tuna lokacin da na minti 10 ban shiga aji na ba. A shekara 40 da nake koyarwa, 1979 zuwa 2019, ban taɓa tuna ranar da minti 10 ban shiga aji na ba.
Mm.
Lokaci ya yi har minti 10 ya wuce, to ɗalibai na sun gaga sun san malam ba lafiya, malam ba lafiya, ko wata ko wani abu, wata larura ta makalar da shi a wani wuri, ko mota shigantaka karfa nasara ko wani abu.
Ba lafiya. Mm. Mm. Mm.
Babu yadda za a yi a minti 10 lafiya lafiya a minti 10 ba na cikin ajina a shekara 40 da ne.
Lafiya lafiya dai ba za. Mm. Mm. Allahu akbar.
Saboda haka ɗalibai na sun san cewa idan muddin mutum ya wasa bai zo ma, to ya yi wa kansa.
Allahu akbar.
Eh, don haka duk waɗannan littattafan da kake dan ke maka batu, littattafai ne wanda suke kusan a cikin ajin aka tarbiyyar, aka koyar da su, kuma su suke tallafawa ake koyar da su har gobe, har gobe.
Mm. Mm. Mm.
Eh, wannan state education course ne musamman a jami'ar Bayero.
Mm.
Yan aji huɗu ne suke da digiri ake koyar da su. To saboda haka littafin shi ma na nan, yana nan a cikin kasuwa, State Education in Northern Nigeria, State Education in Northern Nigeria, State Education in Northern Nigeria, ba State Education in Kano ba, ba State Education in Zamfara ba, ba State Education in Bauchi ko State Education in Northern Nigeria.
Mm. Gaba ɗaya arewacin nan. Mm.
E, tunda North ita ce state din a wannan lokacin, gaba ɗaya jihar Arewa ita ce state din a wannan lokacin.
Mm. Na.
E, saboda haka ya ilimi ya faro.
Mm.
E, ya kamata mutane san cewa mu muna da tarihin harkar ilimi, amma kuma abin takaici ba mu amfani da zahirin tarihin ilimi a aiwace a cikin harkar koyarwar mu.
Mm. Mm.
Duk wanda ya karatu arewa 1950 zuwa da 60 zuwa da 70 har ma zuwa da 80 ya san cewa tsarin karatunmu na da ya sha bamban da na yanzu.
Mm. Mm.
Ba straight for English ake ba. A'a, yadda tsarin hukumar Najeriya na ilimi ya rubuta cewa duk yaro in ya shiga firamare tun daga aji 1 har zuwa aji 3, wajibi ne ga hukumar makaranta ta koyar da shi dukkan darasin da ake koyar makaranta da harshen gidansu,
Mm.
yaren uwarsa.
Mm.
Wajibi ne, ba shawara ce ake ba master da sauran malaman makarantar firamare ba.
Mm.
Wajibi ne gare su su koyar da duk kowane yaro tun daga aji 1 na firamare har zuwa aji 3 da harshen uwarsa, da harshen da ya taso da gidansu.
Mm. Mm. Mm.
Duk abin da za a koyar da shi, tarihi, history, geography, labarin ƙasa, mathematics, lissafi, health education, kiwon lafiya, duk waɗannan da haka aka koyar da mu.
Mm.
Mu da muka yi tun daga 1958 har zuwa gama karatunmu na jami'a, duk komai a farkon nan aji 1, 2, 3 da Hausa aka koyar da mu.
Mm.
Kun bai hana mutum ya yi turancin ba. Ka kalli dan masanin Kano, na faɗa wa ɗalibai na kullum har kullum tun yana da rai, har jikokin suka suna faɗa cewa to kaji wani malami yana ta zuga ka ga iya turanci kaza kaza.
Gaskiya. Mm.
Yace to dan ubanku ku kawo wani professor naku na turanci wanda ya fi ni iya turancin mana mu gani.
Mm.
Eh, da yake yana da barkwance.
Mm.
Eh, kullum na faɗa cewa dan masanin Kano da irin mu da muka zo muka biyo bayan su tun daga aji 1 zuwa aji 3 ba da ya koyar da mu A B C D E F G, ba da ya koyar da mu a bird, A ball, a dog, a cat, a cow.
Mm.
No, babu zancen wannan. Komai da Hausa ke koyar da mu, komai. Sai ka je aji huɗu ake fara koya maka Turanci. Kuma wannan bai hana ka iya Turancin ba, har ma ka fi wanda suke suka fara tun daga nursery iya Turancin. Eh, ka fi su iya Turancin. Na ce Dan Masanin Kano gaba ɗaya karatunsa da irin wannan usulubin aka yi. Yan mu ma da muke bayan su da irin wannan usulubin muka biyo. Amma yanzu an gurɓata muku karatu, ku ba Turancin ba Hausar, bawan bawan kun yi asara. Ba iya Hausa ba, ba iya Turanci ba. Eh, dan Turancin ba iya suka yi ba wallahi. Na ce ko professor na English in yayi wasa bai sai ya Turanci, Dan Masanin Kano ya Turanci ya tashi ya Turanci ba. Zai ce kai, abin da Dan Masani ya faɗa na goyi baya. Ba zan ƙara yi ƙara yanzu nan za a ji kunya ce professor English a university, HOD English, wannan kuma dan teachers college, ya kai Turancin ya zama ya, why is the difference? How come? The difference is clear. Dan Masanin Kano bai fara koyon Turanci sai da aji huɗu. Daga aji huɗu zuwa middle, zuwa abin nan teachers college, nan ne aka koyi Turanci. Kuma Turancin ya zauna gar kamar na Tafawa Balewa, inda in yi Turanci a Ingila zai ga tsammani ma wani bature ne ke magana. In ban gan shi ba a Majalisar Ɗinkin Duniya kan Tafawa Balewa na magana, Abubakar Tafawa Balewa, za ka tsammani bature ne ke Turancin. Sai ka gani can da rawani, da babban riga da rawani a Majalisar Ɗinkin Duniya. Ga babban riga, ga rawani, ga kuma Turanci. Ko baturen Ingila zai ce kai, wannan ɗan Afirka, ɗan Najeriya, komai aka yi ya samu kyakkyawar tarbiyya a Ingila. Ba a ƙasar za a koyar da shi ba, a ƙasar kuma koyar da shi, kuma koyar da shi ba. Sai da ya gama aji ɗaya, biyu, uku, yana ana koyar da shi komai da Hausa. Sai da je primary 4 aka fara koyar da shi Turancin. Kuma Turancin gahi nan, babu wani baturen da ya sai gwada masa Turanci, balle dan Afirka. Wane shi dan Najeriya, shi waye zai Turanci? Tafawa Balewa Turanci, ka ce ka zo kusa da shi ka ce ba za ka yi Turancin a saurare ka. Kamar Dan Masani da ke ta faɗa, yake cewa in Dan Masani ya magana, wallahi kowane professor in HOD English ne ma ya rufa kansa sirri kai ya magana, ya rufa kansa sirri ya bari ya ce shikenan, ai addu'a, Fatiha, a kawo Fatiha a tashi. Eh, tunda Dan Masani ya magana, an gama magana. Dan ya ce zai yi, wallahi za a ji kunya, wallahi kunya za a ji, kunya za a ji wallahi. To kaga wannan tsarin, kaga shine ce cewa irin waɗannan abubuwa da aka basu can ba a dawo da su yanzu. Shine duk ne ta jaddadawa a cikin littafin State Education in Northern Nigeria. Wadda bin takaici ban yi tsammani akwai wata ma'aikatar ilimi a jiha ta Arewa da ta taɓa ƙoƙarin neman wannan littafin ta gan shi ta karanta don ta yi don a ɗabbaka shi ba. Sai Sule Lamido, Allah rahamshi, Allah ya kara masa buɗi, yana gwamna ya karanta, ya ce wallahi duk abin da Aliyu ya faɗa gaskiya ne. Yadda tsarin aka yi tsarin ilimi na da yadda muka yi muka shiga muka bunduma muka samo ilimi, ba irin sake yanzu ba. Kuma saboda haka shi yasa ɗaliban yanzu ke guragu, guragu ne ɗaliban yanzu.
Su ma sun ratsa
Sai guragu ne. Eh, ya ce duk abin da ake yi da yanzu ba a yi. Su pocket money, su jani money, su menene, duk da abu da muka mora da duk suna cikin littafin. Yadda aka yi tsarin ilimi a da, yadda aka yi aka ba mu shi arha ma da zamanin Sardauna, zamanin su minista Alhaji Isa Kaita, wazirin Katsina. Arha ga arha ga kuma garaɓasa mala. Eh, mutane sun nuna mana karamci. Eh, to saboda haka wani aka tara duk gaba ɗaya wani littafin, duk mutum da ya riƙe shi da yawa mamakin yadda tsarin ilimi yake a Arewa a da da kuma yadda yake a yanzu, ya kuma zubar da hawaye cewa me yasa yanzu ba a yi, har da cewa yanzu duniyar yanzu Najeriya ta fi da kuɗi. Dan na ta faɗa aji cewa Sardauna wallahi budget ɗin da ya yi ƙarshe na 1965, Kumbotso Local Government budget ɗin ta ya fi na Sardauna for the whole northern Nigeria. Kumbotso Local Government ko Ungogo ko Ordinary Gwale Local Government, budget ɗinta ya fi na Sardauna Sokoto da ya yi wa dukkan Arewa, tun daga Sokoto har Borno, tun daga Kebbi har Makurdi, tun daga can abin nan Jos Plateau har Nguru, Arewa gaba ɗaya, tsohuwar Arewa. Wallahi budget ɗin Sardauna na 1965 da na ƙarshe a rayuwarsa a duniya, wallahi budget ɗin Rimin Gado Local Government ya fi na Sardauna. Mutum akwai kuɗi kenan ko? Akwai kuɗin. To me yasa can ba kuɗi aka wadatar da mu muna makarantun firamare? Saƙon Sardauna ya kai mana har ƙauyukanmu. Me yasa yanzu ana da kuɗin da ya ninka na Sardauna fiye da sau 1000, fiye da sau 1000? Kuɗin da ake da shi a Arewa ya fi na Sardauna fiye da sau 1000. In dai har ordinary Kumbotso Local Government kuɗin ta ya fi na Sardauna Sokoto, ordinary Ungogo Local Government, kuɗin ta na local government ya fi na Northern Najeriya zamanin Sardauna Sokoto. To kaga it means kuɗin da ake da shi arewa ya ninka na kuɗin da ke a yanzu ya ninka na zamanin Sardauna arewa, arewan Sardauna sau 1000, akalla sau 1000. To ya za a yi a nan ya ninka sau 1000, population bai ninka sau 1000?
Profesa, ana ta nuna mana lokaci, ana ta nuna mana lokaci ya abin nan. Bari mu je hutun rabin lokaci, in so sai mu dawo sai mu dora. Masu kallon mu, ku biyo.